Wannan karo ni Musa Ilyasu Kwankwaso za mu ɗauki mataki na kai duk wanda ya ce Abba ne ya ci zaɓe kotu. Domin san wannan shirye-shiryen zanga-zanga, mun san cewar plan ne, kuma kuɗi ake bayarwa, kuma ana amfani da sunan mutane a matsayin 'yan ƙungiya ta sa kai. Kuma muna da labarin wani ɗaya daga cikin irin wannan 'yan ƙungiya ya je Abuja, sun zauna da Abba Kabir Yusuf, wanda sun ya ɗauke shi a mota, wanda kuma ya an ba da kuɗaɗe wanda suka shirya irin wannan zanga-zanga, wanda idan hali ya yi za mu faɗi sunansa. To, kamar inda aka sani, 'yan uwana 'yan jarida na jihar Kano, shugaban ƙungiyar 'yan jaridu na jihar Kano da 'yan jaridu da kuma dukkanin manema labarai wanda suka samu halartar wannan taro na bayani akan abin da yake faruwa a faɗin wannan jiha tamu mai albarka. Tun lokacin da aka soke zaɓe wanda aka tabbatar da Nasiru Gawuna a matsayin zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano da shi da mataimakinsa Murtala Sule Garo a kotun farko ta tribunal. Bayan an yi wannan, muka je appeal, aka tabbatar. Daga nan duk wani wanda yake Kwankwasiya, tun daga kan jagoran Kwankwasiya da Rabi'u Musa Kwankwaso zuwa yaransa, suke ta ɗauko rigingimu da zuga matasa da cewar a yi rigima, da cewar a fito a yi zanga-zanga, wanda muna zargi sun ɗauki maƙudan kuɗi suna basu. Kuma wannan zanga-zanga da ake yi ta mafi ƙarfin jihar Kano, amma sun tafi watan EU, wanda ake cewa ƙungiyar Turawa ta ƙasashen watan waje, da kuma embassy na America da ke Abuja don biyan buƙata. Domin san wannan shirye-shiryen zanga-zanga, mun san cewar plan ne, kuma kuɗi ake bayarwa, kuma ana amfani da sunan mutane a matsayin 'yan ƙungiya ta sa kai. Kuma muna da labarin wani ɗaya daga cikin irin wannan 'yan ƙungiya ya je Abuja, sun zauna da Abba Kabir Yusuf, wanda sun ya ɗauke shi a mota, wanda kuma ya an ba da kuɗaɗe wanda suka shirya irin wannan zanga-zanga, wanda idan hali ya yi za mu faɗi sunansa, domin yanzu a kotu muke ta Supreme Court. Mun yi haƙuri a kotun farko, mun yi nasara, mun yi haƙuri a ta biyu, mun yi nasara. Kuma dukkanin wanda za a ɗauka da sunan ɓata suna na wannan jam'iyya tamu ko kuma da nuna cewa ba mu muka ci zaɓe ba, daga wannan karo ni Musa Ilyasu Kwankwaso za mu ɗauki mataki na kai duk wanda ya ce Abba ne ya ci zaɓe kotu. Domin Abba ya samu ƙuri'a miliyan 1 kamar yadda aka faɗa a baya. Lokacin da muka yi zanga-zanga da shugaban jam'iyya Abdullahi Abbas, muka je hukumar zaɓe, mun ce zaɓen nan ba daidai yake ba, suka ce mu tafi kotu. Muka je kotu, kuma kotu ta farko ta tabbatar mana, aka ɗebe ƙuri'ar da muke zargi ta bogi 165,000, wanda kuma ya zama cewa Nasiru Gawuna ya kayar da ƙuri'a 36,000. To, daga wannan lokaci mandate na jihar Kano na Gawuna Garo ne, ba mandate ne na Abba Kabir Yusuf ba. Kuma aka je kotun koli suka tabbatar, su ƙara cewa ma ba ɗan jam'iyya ba ne, domin yana cikin zarginmu da muka yi. Kuma tsarin mulki na ƙasa wanda ya fi na hukumar zaɓe, in dai ba a saka ka ba, tunda ba mu da tsari na independent, to ƙuri'an ma da ka samu 800 ta zama zero vote, ba ka samu ko ɗaya ba. Don haka ne aka yi hukunci, kuma sun kai mu ƙara Supreme Court, kuma muna sa rai in Allah ya yarda an je za a tabbatar a rantsar da Gawuna da Garo. Muna so mu yi amfani da wannan dama mu gode wa 'yan sanda, mu kuma sanar da al'ummar Najeriya cewa Kano lafiya lau take. Duk abin da yake faruwa, babu abin da yake faruwa, sa mutane ake biyan su ake yi, kuma ba ta tasiri, mutane suna zaman su. Kuma na yi tur da Allah wadai an yi samu faɗa na 'yan daba a Kurna tsakanin ƙungiyoyi watan na matasa, har ma aka harbi wani ya rasu. Amma akwai mai magana da muke zargi, mai magana da yawun gwamna, ya fito yake so yi amfani da wannan dama ya juya 'yan jaridu ko kuma ya sa wannan abin ya ce mutanensa ne suka Wannan faɗa da aka yi ba gaskiya ba ne, ba na siyasa ba ne, bai da alaƙa da siyasa, abu ne na unguwa da unguwa, kuma kwamishinan 'yan sanda ya fito ya tabbatar da wannan. Muna tur da Allah wadai, ana zaman lafiya a Kano ana jawo watan tashin hankali. Kuma in Allah ya yarda, in mun je majalisar Supreme Court, muna fata hukunci mai kyau zai tabbata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.